Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar dukan uwar gida, kashi na 25. Wallahi sai ka bata, don fa zai yi ka dinga rashin adalci ba. Gaskiya ka ga Hamza, ni soyayya ce ta sani aure ka ba kiyayya ba. Dan haka zan so mu kasance har aljanna. To idan kana gudanar da rashin adalci a gobe kiyama, ai zaka tashi da shanyen barin jiki ne. Ka ko ni ba zan so haka ba. Dan haka kawai ka bani nata saƙon. Ni fa 1000 ce a jikina, sai dai ku raba kowa 500 500. Ai ba zai yiwu ba. Kaka bari na kira mai taya na aiki na ce ta kula min da aurar. Sai ka bani wajen zama. Idan aka ciniki sai ka bani na Saudan in kai mata. Dan gaskiya ni ba zan iya kuma da na kuɗin ita babu nata ba. Hamza ransa ya ɓaci, gashi mutane sai kallon sa ake yi. Kuma ya katse kasuwarsa, sai ya ciro 1000 ya bata ya ce, ki ce mata ajiye min canjin 500. Haba Hamza, ita da 'ya'ya uku 500, ni kuma ni kaɗai 1000, anya kana so ka gama da duniya lafiya kuwa? Ya tsaki ya ce, dalla ki koma gida. Ta wuce tana cewa, a tashi lafiya, Allah ya ka kasuwa. Ta gida ta ba Saude kuɗinta, Saude tana ta mamaki kuma ta gode wa Allah da Hamza ya gama da daidai shi. A ranar da Hamza ya dawo gida sun ga tijara, domin haɗa sai ya duka Hasaudan ya dinga masa masifa yana cewa an tona masa asiri. Sahura kala bata ce masa ba, hakan ya sa ya zaton ko dama ta yi. Idan ko haka ne ya san ba za ta ƙara yin gigin bin shi kasuwa ba. Da haka washe garin da yake ɗakin Saude sai ya fake idanta ya fice daga gidan. Ita ma Saudan bai bata ko sisi ba, dan ya ce mata 500 yake bata, jiya kuma ya bata 1000. Sahura ta tashi daga bacci har ta gama abin karyawa. Tana zaune a tsakar gida tana jiran fitowar Hamza, ta ji shiru. Sai da Saude ta fito suka gaisa take ce mata, ni Hamza bai fita ba ne ko ba shi da lafiya? Wani Hamza? Ai ya tsuba a kasuwa. La, ki ce jiran gawan shanu nake yi, ya baki kuɗin ce bana? Ce min a canjin sa na jiya, tunda dama 500 yake bani. Au, kenan bai daddara ba, aka bari ne wanka na bishi. Haba Sahura, kin manta jarar da ya mana jiya? To wannan ke dama, ni kan babu ruwana da faɗansa, kuɗin cefa ne dole sai ya ba da. Shi haka ake yin aure? Ai da na zauna da wanda zai rinka haɗa ni kuɗin cefa ne, gwara na zauna a gidan iyayena ci da kaina. Ni dai ki rabu da shi. Wallahi sauri kika cuci kanki. Amma tunda Allah ya kani zan kwato miki yancin ki, wallahi dole sai Hamza ya canza ya gyara halinsa. Ina fatan haka. Sahura ta wanka ta fice daga gidan ta tafi kasuwa. Yau tun daga nesa Hamza ya hango ta domin baya cikin shagon, ya ji wani shago ne zai karɓo kaya. Aiko gabansa ya faɗi, ya je da sauri ya sauke kaya, ya dawo tare tare a ɓace ya ce, wato Sahura ke dole sai kin tona min asiri ko? Kai dai kake tona wa kanka, idan baka fasa fita baka ba mu komai ba, ni ma ba zan fasa biyo ka na karɓa ba. Ya ciro 1000 bata, ta ce, ina ta Sauda? Ai na bata. Wallahi baka bata ba, dan ba za ta yi ma ƙarya ba, ba ni kawai. Ya kwafa ya zaro wata ya bata, ya ce, daga yau kake sake biyo ni kasuwa, da kaina zan dinga muku ce fana. To muna godiya, Allah ya tsare mana kai oga Hamza. Ta wuce ta tafi, ya bi ta kallon takaici. Yana ji a ransa inda a ce Saude shi take masa wannan abin, babu abin da zai hana ɗauki tsatsauran mataki a kanta. Tun daga wannan rana Hamza ya daina fita bai ba da kuɗin cefane ba. Amma abin yana damun shi, gaba ɗaya Sahura ta canza masa tsarin rayuwa. Dan balangun da yake samu ya ci a majalisa ya daina samun kuɗin siya. Kullum lissafin sa cefanen mata biyu. Ita ko Saude sosai ta yi farin ciki da wannan canjin da Sahura ta kawo gidan. Ita ma sai ta sake ƙawata kunun ayanta da zoɓanta, Sahura tana tallata mata. Duk wanda ya zo ya siya awara sai ta ce ya haɗa da kunun aya ko zoɓo. Yanzu da ribar take samu tana ganin abin da take yi da ita. Saɓanin da da ba ta iya ajiye komai. Sai ta shiga gyara jikinta, ta fara farfaɗowa daga shemetin da Hamza ya yi. To da abin duniya ya isha Hamza sai ya samu mafita. Tsakani da Allah yana takaicin wannan kuɗi da Sahura take irgawa ba ta bashi ko sisi. Aure tana ajiye masa kullum har ma ya gaji da ci. Domin wata rana ma baya iya ci sai dai ya saka a leda kawai abokanansa. Shi yanzu kuɗi yake so kuma ya rasa yadda zai yi ya ɓamɓare ta. Da haka sai yanke hukuncin kullum zai riƙa zara da daddare. Haka kuwa aka yi, dama da daddare take irga kuɗin sai ta saka a ƙarƙashin filo. Shi kuma sai farka tsakar dare ya tashi. Idan ya lura baccin Sahura ya nisa sai ya lallaɓa ya zara 4,000 a ciki. Idan gari ya waye ya ba kowace 1,000 kuɗin cefane. 2,000 kuma ya ɓoye ta saboda ranar girkin Saude ba zai samu damar sata ba. Satinsa ɗaya yana yin haka kuma ya ji daɗin yin haka. A hankali Sahura ta gane ana taɓa mata kuɗi. Idan ta yi lissafi da daddare, da safe idan za ta ƙara lissafa sai ta ga babu wasu sun ragu. Da farko sai ta tunanin ko manta lissafin take yi, da haka sai take rubutawa ta ajiye. Da safe idan ta sake lissafawa sai ta ga babu 4,000 a ciki. Har ta fara tunanin ko dai aljanu ne suke mata sata. Tun da zaga a ƙarƙashin fulo take sakawa. Ta manta cewar masu abinka ya fika dabara. Sai daga baya sai ta lura da wani abu. Daren da ya kwana a ɗakin ta ne take ganin babu kuɗinta. Da haka sai ta fara zargin ko dai Hamza ne. Safe suna tsakar gida su biyu, Sahura take cewa, ni ko sauran tambaye ki mana. Allah ya sa na sani. Sahura ta gyara zama ta ce, Hamza yana ɗan taɓa sata ne? Sata kuma? Gaskiya ban sani ba, ni dai baya mun, ko da ke ina adana kuɗi na sosai. To ni a gaskiya ana min sata kullum da daddare, kuma na gargani sai shi a ɗakin.
To yanzu rayuwa ko ɗanka ma ai ba za ka yi saurin shaidarsa ba, balantana kuma miji. A dai son zuciya irin Hamza komai zai iya faruwa. Kuma in dai haka ta tabbata, to lalle kuɗin wani auren yake tarawa. Sahura ta dafa ƙirji ta ce, "Kuɗin aure da gumin na zai ƙaro wata? Ni fa hasashe na na yi. Ako yau ba zan yi bacci ba, yadda na ga rana haka zan ga dare, sai na kama ɓarawuna. Wallahi idan ta tabbata shi ne, sai na mishi shegen duka." Saura saka dariya ta ce, "Kirfa mana asiri Sahura, mijin namu zaki daka?" Eh wallahi sai na daki kuɗi na, idan ya tabbata zan kira ki sha kallo. Saura ta yi dariya ta ce, "Allah ya nuna mana daren." Dare yayi, Hamza ya dawo, ya gama komai ya kwanta. Idan Sahura iya magana suke babu alamun bacci. Ta rufe idan ne kawai tana tunani. Tana jin sanda ya bacci ya farka, ya ɗauki wayarsa ya haska ta kaɗan. A zatansa ta yi bacci. Ya ɗaga gefen fulanta a hankali ya zaro kuɗin. Kafin ya ciro hannunsa, Sahura ta damƙi hannun tare da ƙwala ihu ta ce, "Wayo Allah ɓarawo, jama'a ka ɓarawo, yau Allah nuna min ɓarawon 4,000 na." Hamza yana ƙoƙarin fiskewa amma ta ƙi, ta riƙe shi gam. Wani irin lugude ya ji ƙirjinsa yana yi, wata nadama ta kama shi. Dama an ce rana dubu ta ɓarawo, rana ta mai kaya. Shi yau dubinsa ta cika kenan, bai yi aune ba sai ji Sahura ta sunkuce shi. Dan dama ba wani auki ne da shi ba, ita ko ga ƙiba ga tsayi. Hamza ya fara ƙoƙarin sakowa ƙasa yana cewa, "Ke Sahura, baki da hankali, ni ne fa, ni ne fa." Sahura ta ƙi sauraron shi, kawai cewa take, "Saude, fito na kama ɓarawo na." Ta waje da Hamza a kafaɗa tana cewa, "Hamza, wai baccin me kake yi ne? Ka fito na kama ɓarawon da yake ɗaukar min kuɗi na." Ni ne fa Sahura, ni ne a kafaɗa ki. Ta kamar bata ji shi ba tana cewa, "Hamza, Saude, ku fito na kama ɓarawo." Ta tafi da sauri, bata dire Hamza a ko ina ba sai a cikin wata babbar roba da take zuba ruwan tsami. Ta tsoma shi a ciki tana ta haki. Daidai nan Saude ta fito da fitila a hannunta tana cewa, "Sahura, ina ɓarawa?" Sahura ta damƙo wuyan Hamza ta fara talle kanshi tana cewa, "Asirinka ya tonu." Saude tana haska robar ta ga Hamza tsumu-tsumu a cikin ruwan tsami yana ta kara dukan da Sahura take kai masa. Saude ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ke Sahura, Hamza ne fa." Sahura ta kai masa rankwashi ta ce, "Ba shi ba ne, ɓarawo na ne, da hannuna na kama shi." Saude ta zaton da gaske bata gane Hamza ba, ta ce, "Haba Sahura, kalle shi da kyau kake gani, ko da ta yani muni mijin ma ai ba zai buya ba." Sahura ta karɓi fitilar ta haska shi, sai ta saki salati ta ce, "Wayyo Allah Saude, wallahi shi ne, sai yanzu na shaida doguwar ƙeyarsa." Saude ta ce, "Ai ni ta yani munin ma na gane." Hamza ya fito daga ruwan zuciyarsa kamar za ta fashe, ya ce, "Me yasa Sahura, saboda na nemi haƙƙina shine zaki min wannan cin mutuncin? Ya ilahil alamina, da kai muka tara riba a warata, ta ina ya zama haƙƙinka? Haƙƙina na aure nake nufi, dan na shafo kanki shikenan sai ki ce min ɓarawo? Wallahi Saude, fulo na ya shafo ba jikina ba. Ya ba zan shafo fulo ba? Kin yi sabon kitso kin gigita na tsakar dare. Ai sai ki ce min kin yi kitso. Amma cikin dare na farka fitsari, kawai na dan haska kina ko lafiya, sai na ga kitso ran gadadau a kanki. Shine fa zuciyata ta fi ƙarfi na, har nake ƙoƙarin na shafa. Ashe kaddara ce ta kai ni. To ka yi haƙuri, ai na yi zaton ɓarawo ne. Dama kuma da sassafe ki tattara kayan ki tafi gidanku, wallahi ba zan iya ba. Ni za ki ci mutunci haki saka ni a ruwan tsami? Na tafi gidanmu kamar yaya, saki na kai? Ban sake ki ba, amma dai ki tafi gidanku. Ako babu inda zan je. To za ki gani. Ya haƙuri, tuɓe ni maka wanka, sai tsami kake. Hamza ya ji kamar ya kwaɗe ta, ya ce, "Saude, miƙo min kayana a ɗakin ki." Ta ɗauko masa ya shiga wanka. Saude ta ce, "Lallai Sahura na jinjina miki, wallahi na zata wasa kike yi." Ina sane, ai na da ki kuɗi na sau uku ina rankwashin sa. Ta tashi ta shiga ɗaki ta kwanta tana ta mamakin abin Hamza, wai abin nashi har ya kai har da sata. Shuka Hamza da ya wanka ɗakin Saude ya je fara ƙwanƙwasawa. Saude ta ce, "Menene?" "Ban sani ba, ya ni da gidana zaki ce menene?" "To ai na ga ba ranar kwana na bace. Wata uwan nace zan miki? Duk da dai haka ni ba zan ci amana ba, ka je ku karasa daren ku, amarya mai daɗi." Hamza ya kwafa ya wuce ɗakin Sahura ya kwana a falo. Washe gari daidai da ita tafi gida, ta ce ita ba ta tafi ba. Haka ya zuba mata ido don dole. Daga ranar bai sake ɗaukar mata kuɗi ba kuma bata sake ajiyewa a ƙasan filan ba. Gidan Abdul. Haka ya koma shi kaɗai babu Hafsa, yana can yana shirin sayan gida. Wannan abu da ya faru duk ya dame shi, ya ji soyayya ma gaba ɗaya ta fita daga kansa. Duk da dai akwai wacce yake tare da ita a yanzu, kuma baya jin zai iya bari auren ta ya kubce masa. Don haka gara ya bari ya daidaita komai, Hafsa idan ta koma sabon gida sai ya taso ta zancen auren shi. Ya yi wa yarinya alkawari kuma yana son ta sosai, ba zai iya fasa auren ta ba. Musamman ma yanzu da ya kasance Hafsa ce kaɗai babu Farha. Ita kuwa Hafsa sosai ta ja Yasmin a jiki da ma sauran yaran. Ta dinga nuna musu illar munafurtar iyaye. Ta faɗa musu duk wani wanda zai so su ko ganin ka samu rayuwar yanci to a bayan iyayenka yake. Iyayenka sun fi kowa son ka kuma su ya dace ka fara shawara da su akan komai na rayuwarka. Sannan sun gama yanke shawara ita da Abdul kawai za su yi mata aure. Da aka ce ta fito da miji sai ta ce ba ta da saurayi. Da haka sai suka saka a ransu in dai har wani ya zo kuma saka hankalinta ya karkata gare shi to za su yi mata aure, to sai ta karasa karatunta a gidanta bayan ta yi aure.
A ɓangaren Farha kuwa tana cikin damuwa da tashin hankali. Domin Alhaji Rabi'u ya sako ta a gaba, duk bayanin take masa ya iya fahimce ta. Shi kawai cewa yake ta kawo masa Yasmin ko kuma ta bashi kuɗinsa. Har da ajiye mata account number. Kullum sai ta blocking ɗinsa, amma sai ya canza wata number ya kira ta. A yanzu a halin da ake ciki ya ce zai iya haƙura da Yasmin ɗin, amma ita Farha ta kawo masa kanta. Amma ita tunda sakance har da haihuwa biyu, sai dai ta bashi kanta na sati ɗaya. Domin miliyan 1 a kwana ɗaya ke iya ba budurwa. Abin ya damu Farha sosai, har ta kasa shiru sai ta sanarwa da mahaifiyarta. Tana kuka ta ce, "Yanzu ya zan yi mama, da me zan ji mutuwa aure na ko da wannan mutumin?" Mama ta ce, "Maganin son zuciya kenan, amma nan an yi shaidanin mutum, ki rabu da shi, barazana ce kawai yake yi. Ni dai kawai zan sayar da kayan ɗaki na na bashi kuɗin, ga waya sanan kwalin ma yana nan ba a taɓa ba, sai a bashi." "Wallahi ba za ki sayar da kayan ɗakin ki ba, ai ke cewa waya da ke ɗaga kiransa. Ki cire layin ki haƙura na kwana 2 mana." Haka kuwa aka yi, Farha ta cire SIM card ɗinta har na kwana 3. A rana na hudun da daddare suna zaune sai aka yi sallama da Farha. Suka kalli juna ita da mama, mama ta ce, "Tashi ki je, kila Abdul ne, ai da ma na san zai iya mai da ke, rai ne ya ɓaci." Farha ta saka hijabi ta fita, sai ta ga ba Abdul ba ne wanne akan babur, ya ce, "Ke ce Farha ko?" "Ni ce, menene?" Ya miƙa mata doguwar takarda ya ce, "Saƙo ne na kawo miki." Ta karɓa tana cewa, "In ji wa?" Bai sake magana ba, ya ja babur ɗinsa ya tafi. Ta shiga gida ta tsaya tsakar gida ta buɗe. Daga Alhaji Rabi'u, a zatonki ban san gidan iyayenki ba ko? To ko ƙasar nan zaki bari ba zaki guje min ba. Ya zama dole na fanshi kuɗi na. Don haka gobe zuwa kwana 3 zan yi farautar Yasmin. Idan ba ta samu ba, zan zo har gida na karɓi kuɗi na a wajenki. Idan ta ya karuwa, mama ta ce, "Wai menene? Takardar menene?" Farha ta karanto mata a zahiri. Mama ta fara salati da sallarmi ta ce, "To gaskiya akwai matsala, tunda har ya riga ya gano gidan nan, yanzu fa ita yarinyar nan tana cikin matsala kenan. Da haka ni dai a gani na ki je ki samu Abdul ɗin ki faɗa masa halin da ake ciki. Idan ma kuɗin ne ya biya shi sannan ya ƙararsa." Farha ta ce, "Ai na san yanzu baya garin. Kuma maganar nan ba ta waya ba ce, kamata ya ga wannan takardar da idansa." Suka dinga jajinta zancen kowa cikin damuwa. Da daddare ta mai da layin wayarta tunda dai ta ga cirewa bai mata wani amfani ba. Ta nemo lambar Abdul ta masa sallama ta WhatsApp. Can anjima ta ga ya hau ya duba bai amsa ba. Ta sake masa sallama ta gaishe shi. Ya amsa sallamar bai amsa gaisuwar ba. Ta masa voice note ta ce, "Na san kana fushi da ni har yanzu saboda na cancanci kai fushi da ni. Amma dan Allah ka yi haƙuri, duk da na san ba lalle ka haƙura ba. Wallahi na yi nadama abin da na yi, kuma ba zan sake ba insha Allah." Ya saurari voice note ɗinta bai bata amsa ba. Ta sake yin wani voice note ɗin ta ce, "Abdul, ya kamata dai ka kula ni domin ba iya haƙuri na zo baka ba, har da faɗa maka wata matsala. Yasmin tana cikin matsala, kar ku bari ta sake fita." Ya rubuto mata, "Ke ke cikin matsala ba 'yata ba, kar ki sake yi wa 'yata mugun fata." Ta dogon voice note ta zayyana mishi komai, har ta ɗauki hoton takardar ta tura masa ya gani. A kwance yake amma sai da ya tashi tsaye, ya fara salati gabansa yana faɗuwa, ya fara kiran Farha a waya ya ce, "Kar fa ki mai da ni yaro, kar ki ce za ki haɗa wani plan ɗin da 'yata, kin ji?" "Wallahi ba plan ba ne, da gaske ne, abin ya dame ni shi sa na rasa yadda zan yi." "Ba shekin kuɗin ki ba ne da rashin godiya Allah ya ja miki? Ai sai ki nemi kuɗin sa ki bashi, kuma ki cire zancen 'yata a ciki, ke da kika ci kuɗin sa ke za ki kai masa kanki. Banza shashasha mai karamar ƙwaƙwalwa, kuma ki turo min lambar sa yanzun nan." Ya katse kira. Ya zauna ransa yana ƙuna. Ya kira Hafsa a waya ya ce ta tuno masa wannan hoton. Ta ce ai ta goge tuntuni. Ya katse kiran ba tare da ya sanar da ita abin da ake ciki ba. Da turo masa lambar sai ya kira shi amma Alhaji bai ɗaga ba. Saboda ya riga da ya gane lambar ta Truecaller. Domin ya gama bincike tsaf kuma ya san waye baban Yasmin. Kuma shi ba shi da wata magana da zai yi da shi, domin shi kawai abin da ya sani shine a kawo masa Yasmin ya fanshi kuɗinsa. A daren Abdul bai yi bacci ba sai da ya magana da abokin shi DPO. Ya zayyana mishi dukkan abin da yake faruwa. Ya ce mishi so yake a tracking ɗin Alhaji Rabi'u saboda ƙararsa zai yi. DPO ya ce masa da safe za su yi magana. Suna gama waya da Abdul ya kira Alhaji Rabi'u ya tambaye shi alaƙarsa da Yasmin. Alhaji ya kwashe komai ya faɗa masa. DPO ya ce, "Alhaji, wannan ba girman ka ba ne, a ce ka tsaya kana ja in ja da ƙananan mutane. Sun yi nadama, dan Allah ka yafe musu akan case ɗin nan. Ka ga ma kan sunan ka yazo yana ɓaci a idan mutane. Kuma shi baban yarinya abokina ne, tunda na gida ne, dan Allah ka yi haƙuri." Alhaji ya ce, "Amma fa DPO na saka rai akan yarinyar nan da yawa. Anya ba zan aure ta ko da na wata ɗaya ba ne?" DPO ya ce, "Haba Alhaji, ai ka wuce ajin aurenta, a dai haƙuri a daure, kawai a manta da ita, akwai wanda suka fita komai." Alhaji ya ce, "To shikenan, su damun da wayar na ba wata rage zafi." DPO ya ce, "Insha Allah gobe ma kuwa zan kawo maka wayar da hannuna." Suka yi sallama har kira Abdul ya faɗa masa yadda suka yi. Ya ɗora da faɗin, da haka wayar nan idan tana nan gobe gobe a kan ita office, Allah ya rufe asiri. Abdul ya ce, "Amma kana ganin ba zai sake wani yunƙuri ba? Kada sakan ce ya biyo ta ya cuce ta fa." DPO ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, ba zai yi komai ba, na kashe case ɗinsa ya fa ƙirga. Kuma a ƙasar nan idan ma ka ce ƙarar shi zaka shine da riba. Tunda ya fi ka sanin manya, ya fi ka kuɗi."
Kuma in dai bai haƙura ba, wallahi zai faɗa min gaskiya, kawai ku kiyaye. Matar taka da yarinyar ka sake ja musu kunne sosai. Don wannan mutum ba shi da kyau, ana zargin ma yana da wasu cututtukan a jikin shi. Abdul ya ce, "Shikenan abokina, na gode sosai. Babu damuwa, amma ta kawo nan gobe." Suna gama ya kira Farha, har ta yi bacci ƙarar waya ta tashe ta. Ta ɗauka a sanye, ya faɗa mata police station ɗin da za ta je ta kai wayar gobe. Ya ƙara da faɗin, "Idan kuma kin sayar, ki siyo masa irin ta ki kai masa." Ban siyar ba, tana nan. Wani ya rage naki. Washe gari Farha ta je ta kai waya har da layin da yake ciki, daga nan kes ɗin ya mutu. Sai kuma ta fara tunanin yadda Abdul zai yafe mata, ya rufa mata asiri, ya mai da ita ɗakinta. Saboda tana son shi, tana son komawa aurensa. Domin ta san idan bata koma ba, ɗayan biyu ne zai faru da 'ya'yanta. Ko da ya karɓe su ya kai wa Hafsa, ko kuma ta bar su a gidan iyayenta. Ita kuma ba ta son rabuwa da su. Abin duniya da ya ishe ta, ko isasshen abinci ba ta ci, sai ta fara ramewa. Ta tsiri masa magana ta WhatsApp, amma idan ya duba sai ya banza da ita. Sai ta fara kiran suna ba wa Simra waya su gaisa. Haka za ta ta masa gwarancinta, ƙarshe dai Fara ta fito a mutum, ta fara bashi haƙuri da kalaman nuna damar ta a fili. Amma Abdul sai dai saurara ya mata shiru. Shi kanshi yanzu ya sako daga fushin da yake da ita, kuma yana jin cewa zai iya haƙura mai da ita ɗakin ta ko dan 'ya'yanta. Amma ba yanzu ba, sai ta ƙara sanin kuskuren da ta yi tukunna, don haka sam bai nuna mata ya haƙura ba. Bayan sati 2 Abdul ya saya gida, falo ne madaidaici, sai ɗakuna guda biyu a ciki. Ɗaya na Hafsa, ɗaya na yara, sai kicin da dining din a cikin falon, sai wani ɗaki daga tsakar gida da ban ɗaki a cikinsa, wanda shine ɗakin Abdul ɗin, sannan ban ɗakin tsakar gida da filin tsakar gida mai ɗan girma ne, babu laifi. Ita dai Hafsa san ba son komar take ba, ta fi saba da gidanta da kuma danginta da suke kusa da ita. Don haka duran da babu daɗi za ta koma. Yanzu yana ta cikin samo yaran makaranta ne a can, idan gama komai ya zama ready kawai za su koma. Tun mama ta nemi da faɗa tana nuna mata manta da wani Abdul, za su samu wanda ya fi shi. Har ita kanta maman jikinta ya fara yin sanyi. Da kanta samu mahaifin Farha ta ce ko zai kira Abdul ɗin ya bashi haƙuri ya mai da ita ɗakinta. Ako ne ya fara faɗa yana cewa ba zai yiwu ba. Tunda ita masa laifi, ita kamata ta bashi haƙuri. Ruwansa ne ya haƙura, ruwansa ne kai ya haƙura ya rabu da ita har abada. Tunda da sanda ta aikata laifin bata shawara da shi ba. To shi babu ruwan shi da halin da take ciki. Ba tare da sanin baban Farha ba, baba ta kira Abdul a waya. Bayan sun gaisa a mutunce, ta ce dama neman shi take yi. Aku da dare sai gashi ya zo gidan, domin dama yana gari, gobe suke shirin tafiya. A tsakar gida aka sauke shi, suka gaisa da mama. Ta shiga bashi haƙuri akan abin da Farha ta yi, ta ɗora da faɗin, "Gaskiya bata kyauta ba, kowa ya dole ya ɗauki mataki, amma wallahi ta yi nadama. Ka ganta na kullum cikin kuka take, kuma ma yaran zaka duba kamar da ita ɗakin ta ba don halinta ba. Idan ta gama idda ta wani auren, yayi makomai yaran za ta kasance? Ruwan dan wani da uwa wani fa sai a hankali. Mutuwa ce kawai ya kamata raba uwa da 'ya'yanta. Tunda tana rayu kuma ta yi nadama, don Allah ƙara bata wata damar ka gani." Fara tana leƙen ta window tana kallon Abdul da jiran amsan da zai bayar. Ƙirjinta sai bugawa yake, tana share hawaye. Ita bata san ma tana son shi haka ba sai yanzu da ya sake ta. Abdul ya ce, "Shikenan mama, na mai da ita, Allah ya sa ta gyara ɗin." "Insha Allah za ta gyara, ta yi nadama wallahi, na gode, Allah ya ba ku zaman lafiya." "Amin, bari na je waje." Ya ɗauki Simra ya fito da ita ƙofar gida ya tsaya. Da sauri Fara ta fito tana hamdala a ranta. Mama ta rare ta ta ce, "Allah ya taimake ki ya mai da ki, sai ki kiyaye Fara, ki zama auren ki, babu ruwanki da matarsa da 'ya'yansa." "Ai ba ma sai kin faɗa ba mama." "Yar banza, kin ji uwar bari kenan." Fara ta yi dariya ta fita. Nan ta same shi a waje yana yi wa Simra fira. Ta ƙarasa tana sadda kai ƙasa, ita dole ta zama mumina. Ta gaishe shi murya a sanye, ya amsa yana kallon ta, har yau yana son Farha, dan Allah ne ɗora masa ƙaunarta. Amma halayenta ne suka rage tasirin ƙaunar da yake mata, ya ce, "Farha, ya garin?" "Gari babu daɗi, duk duniya ma ta daina min daɗi, dan Allah ka yafe min." Ta ƙarasa magana a shagwabe kamar za ta yi kuka, sai ta burge shi. Shi da ya lura shagwaba tana ɗaya daga cikin halin Farha wanda yake fusgarsa. Bai san yaushe za ta daina burge shi ba. A baya ɗauka ta gama burge shi, amma yanzu ya ji abin ya da sabo. Ya murmushi ya ce, "Shikenan, Allah ya sa da ki gyara. Farha, ba wai na daina son ki ba ne. Ke ɗin ce kina da ƙura haƙurin mutum, amma kuma ya wuce, sai ki gyara." "Insha Allah ba zan sake ba. Yanzu ki faɗa mama akwai inda za mu je." "Ina za mu je?" "Idan mun je kya gani." Tarba fuska tana murmushi, duk a zatanta ko ya matsi ne yana son su kasance tare, dan ta san zai kewarta. Shi yasa yake so su je gidan koda Hafsa ne su keɓe, da haka sai ta shiga da farin ciki, ta shiga ta faɗa mama, mama ta ce, "To ki lallaɓa shi." Ta fita ta shiga mota ya ja suka tafi. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan, kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.